A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yan uwana musulmi, na ga wani kaset game da tambayoyi da malamai guda biyu suka yi game da ganin wata. To yan uwana musulmi, gaskiya addinin nan fa ba na wasa ne ba. Kuma kullum mutum na fa cewa kai faɗi za a tambaya ranar tashi a cikin kabarinka. Ba wani malami kusa da kai ran nan. Daga kai sai Allah subhanahu wa ta'ala. Don saboda haka mu bar jingina ga abin da wani mutum ya ce. Ka yi ƙoƙari ka fahimci addininka tun daga shekara 7 har lokacin da za ka mutu. Gaskiya ni ban fahimci abin da suke nufi ba, kuma ban yi tsammani sun gwada mani hanya ba yadda zan iya ganin wata. Dama duniya mu biyu ne, ko dai ɗan boko dai ko kuma wanda suka je suka yi karatu da musulunci. 'Yan boko in zai samu ilimin addinin musulunci sai ya koyi larabci, kuma shi ma kanshi yana karantun larabcin. To kaga kenan da kai wanda ya je university su Madina da sauran ƙasashen Larabawa da kuma ƙasarmu Najeriya, da kai da shi duk ɗaya ne. Ya danganta ga irin karatun da kake yi kai da baka je ka yi karatu ba, musamman na addinin musulunci. To, na fara sanin batun ganin wata 1990. Na sai littafi a Ingila na wani mutumin Malaysia, Muhammad Ilyas. Na karanta na ga yadda ake ganin wata, sai na banza da mutanen Najeriya. Kuma na yi rubuce-rubuce a cikin Najeriya da sauran wurare game yadda ya kamata a saurara a ga yadda ake ganin wata, aka kiya sai yanzu. To ku ji ba shekara 34 da suka wuce. To, kamar yadda na ce, gaskiya da farko ban mai da hankali ba wajen karantun larabci, don saboda mu 'yan tafsiri ne da tauhidi da kuma tarihi. Akwai su rubuce sosai a cikin turanci. Amma da na ga wulakanci ya yi yawa, sai na koma na ce to ai na iya larabcin nan. Kuma larabci ba wanda zai zo ya bugi ƙirji ya ce ya sani. Shin kana da kamus? Ina da kamus na Ibn Manzur. To me za a gwada man kina a cikin larabci? Ina kuma da littattafai. To ina da Majmu'ul Fatawa sihiri 37 ne ko 36. To a cikin shi akwai littafi wanda ake magana a kan shi akan ganin wata. Ina tsammanin Fiqhu Sawm ne ya kira littafin. To wanda ya karanta wannan littafin zai fahimci yadda ake ganin wata. Ba za a iya fassara maka shahi nawa, shafi 50 ko 80 ne ya rubuta, ban sani ba, akan azumi. To kuma shi karatun nan ba rana guda za ka yi shi ba, a'a sai kayi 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 kayi. Kowace kalma tana da muhimmanci akan fahimta. To abin da mutane ba su ce maku, shi ganin wata kai ne za ka jira shi, ba shi zai jira ka ba. Tilas kana sallan magariba ka tashi ka kalli yamma in kana so ka ga wata, kuma sai ka san inda rana za ta faɗi. To akwai wani abu wanda yake ba a gaya muku, shin yaya taurari suke? Ka taɓa ganin inda taurari suke daga 25 ga wata? A ina suke? Suna gabas, suna tahowa, suna tahowa, suna tahowa. Idan wata zai fito, ina taurari suke? Nawa ne yawansu? An taɓa gaya muku? To kun gani kenan, tilas ka tashi ka nemi ilimin da kanka. Sa'annan kuma ganin wata akwai ranakun da aka ce lalle sai ka ga wata. 1, 2, 3, 7, 14, 12, 21 ga wata, 25, 26, 27, 28. Tilas ka tsaya wata ya fito kana gani. In ba gani ba ruwanka, ka yi da ijtihadi naka, Allah zai baka ladanka. To ku je ku karanta ku gani. Sannan kuma akwai wani littafi na Malam Shaukani, Badaru Tali'u bi Mahasini Man Ba'adi Karnin Sabi. Ku je ku karanta shi. Akwai malaman da suka ba da bayani a ciki Game da hanya mai sauƙi ta ganin wata. To yanzu ganin wata na lalle sai ka shi da ru'uya. In kai sa aka gani, alhamdulillah, in ba ka gani ba, amma ya riga ya tabbata, ba za ka ce ba ka gani ba, ba za ka ce ba, don saboda akwai yanayin sama. To amma yanayin sama na ba ga wata ba, ganin wata a kowace ranar nan 1, 2, 3, 7, 14, 21, 22, 25, 26, 27, 28 ya sauke ganin wata da ido daga yamma. Za ka sanar da wata zai tsaya, kuma wannan tsayawar ba gardama a cikinta. Sa'annan kuma kamar yadda ce, wanda ke da iko ya yi downloading wannan littafin Albadar Tali'u bi Mahasini Man Ba'adul Qarnin Sabi'u da Alif Muhammadu ibn Aliyu ibn Muhammad Shaukani ya karanta. Malaman suna da yawa, amma akwai inda suka ba da cewa ga hanya mai sauƙi ta ganin wata, to ku bita, ni na bita, ba zan gaya muku ba. Assalamu alaikum.